Yadda za ku nemi tallafin bashi daga NIRSAL Non-Interest Loan, wato bashi marar kuɗin ruwa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. A yau na zo muku da bayani akan yadda za ku yi ku nemi bashi na tallafin NIRSAL Non-Interest, wato bashin da babu kuɗin ruwa a cikinsa. Idan ba ku manta ba, tun watannin baya, ko in ce tun a shekarar da ta gabata, an fitar da wannan tallafi na NIRSAL wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa, wanda mutane da dama sun nemi wannan tallafi na bashi, wasu sun samu, wasu kuma ba su samu ba. Sannan wasu kuma ana kan tura musu har izuwa yanzu. To a yanzu haka wannan tsari na NIRSAL Non-Interest an sake fitarwa domin waɗanda ba su samu ba da kuma waɗanda dama ba su yi rijista ba. A yanzu haka shafin nasu a buɗe yake, da haka dukkanin wani mai buƙata sai ƙoƙari ya cike. Idan kuma da ka cike amma ko baka samu ba, ba a kira ka ba, sunanka bai fito ba da sauransu, ko ka shiga ka duba ba ka gani ba kowane lokaci, to za ka iya sake cikewa. Mai biya wannan cikewa ne na baya ka samu matsala, ko kuma idan ka shiga sai ka editing ka gyara yanda za ka samu cikin sauƙi insha Allahu. Saboda yanayin yanda wannan tsarin yake, suna so ka sanya adadin abin da kake so za a baka ne. Misali, kamar wanda aka fi cikewa shine household, to kimanin 500,000 ake so ka sanya kayayyakin na adadin 500,000. Saboda haka za ka sa na adadin 500,000 ne. Idan ka sa na adadin 500,000, to insha Allahu za a baka. So wasu kuma suna iya sa na sama da haka, shine sai ga sunayensu bai fito ba ko ba su samu ba da sauransu. Amma yanzu sun sake buɗe shafin ga waɗanda suke da matsala ba su samu ba, ba a kira su ba, to za su iya sake cikewa wannan karan. Sannan kuma waɗanda ma kuma suka cike ba su samu ba, su ma su iya sake cikewa. Sai kuma waɗanda ba su ma yi rijista tun wancan lokacin ba, yanzu ma an sake ba su dama domin su ƙara neman wannan tallafi na NIRSAL Non Interest, wato bashin da babu kuɗin ruwa a cikinsa. To kamar yadda aka saba, link yana ƙasan wannan bidiyo description. Yayin da kuka shiga shafin za ku ga link ɗin kenan zai buɗe muku kamar yadda kuke gani. To a cikin nan na yi rubutu cikin yaren Hausa yayin da ku karanta dukkanin wasu jawabai da kuma abubuwan da ya kamata a ce kun karanta na game da wannan tallafi na NIRSAL ɗin nan. To ga shi nan dai, wannan duk shine bayanin, za ku karanta shi. Bayan kun karanta, kamar yadda aka sani dama tsarin wannan bashi uku ne. Akwai household, akwai SME, akwai EGMES. So yanda abin yake shine wannan tsari na farko ga shi na yi bayanin sa a nan, amma duk da haka zan ƙara bayani. Wannan household shine tallafi wanda kowa da kowa zai iya cikewa, wanda yake da kamfani, wanda yake da sana'a, wanda ba shi da sana'a, kowa zai iya sake cikewa don ba a buƙatar wasu takardun shaidar kasuwanci. Wannan shine na kowa da kowa. Sannan ana iya ba da, za a baka tallafin bashi na kimanin 500,000 ne abin da ya yi ƙasa. Sai kuma wannan SME ɗin nan. Shi kuma SME yanda abin yake shine ainihinsa sai wanda suke da rijistar kamfani, wato kamar CAC kenan, da kuma rijistar haraji, wato tax identification number. Shi ma ana buƙatar sa da kuma wasu takardu dai wanda dukkan wanda ya yi kamfaninsa ko sana'arsa rijista ya san da wannan. To ana buƙatar wannan kafin a cike shi wannan SME ɗin. Sannan ana samu daga miliyan ne abin da ya yi sama ko kuma ya yi ƙasa. Sannan kuma sai wannan EGMES ɗin, shi kuma yanda abin yake shine shi wannan tsarin a cikinsa wannan tallafin za a koyar da kai dabaru na kasuwanci kamar irin su business plan, yanda aka tsara shi, da wani training dai dukkansu ana yi. Sannan kuma za ka biya kimanin wani kuɗi kamar 15,000, ya danganta dai zuwa sama ko ƙasa, za ka biya domin koya maka wasu abubuwan da kuma baka damar samun wasu abubuwan. Sannan kuma ana ba da tallafin bayan an gama na daga miliyan 3 abin da ya sama ake bayarwa a wannan tsarin. Da haka ga dukkanin wani wanda yake so ya cike, gashi nan guda uku ne, sai ya zaɓi wanda ya daidai da ra'ayinsa. Amma mafi akasari an fi cike wannan na farkon, wato household, wanda shine ko da baka da kamfani, ko da baka da sana'a, ko da sana'arka ba ta da rijista da gwamnati, za ka iya cikewa. Shine kamar na kowa da kowa. Wannan biyun kuma kun ji kamar yadda na faɗa, su kuma dole sai kana da wani abu. Da haka da ka zo nan wurin, to ga kowanne ga inda za ka shiga ka cike shi. Misali shi wannan household wanda na kowa da kowa ne, ga inda aka shiga nan, apply here. Sannan wannan SME shi ma ga shi nan za ka shiga nan. Sai wannan EGMES ɗin shi ma ga inda za ka shiga shi ma ka cike shi. Saboda haka wanda ya daidai da ra'ayinka, ko kuma in ce wanda ya daidai da abin da kake ganin kana da akwai. Amma gaskiya wannan shine wanda kowa da kowa zai iya cikewa, wannan na farkon kenan. Da haka idan baka da CAC, to wannan za ka cike. Idan kuma kana da CAC, za ka iya cike wannan ko kuma wannan, wanda da ya fi ma. Saboda haka mu yanzu za mu yi akan wannan ne saboda shine wanda kusan kowa ya fi cikewa. Domin kuwa shine za a biya, za a ba da 500,000 abin da ya ƙasa. Yauwa, sannan kuma shine wanda ba a buƙatar CAC. Misali to za ka shiga kamar yadda kuke gani kamar haka. To bayan ka shiga shafin za ka ga ya buɗe kamar yadda kake gani, shafin na household ɗin. To yanda za ka yi a nan shine nan wurin ga inda aka rubuta new da kuma return. To na farko idan ka yi sabon yi ne za.
Za ka danna new. Idan kuma return ne, kana so za ka yi gyara abin naka domin kana tunanin akwai wata matsala, to za ka danna return ne. Bari mu fara da return. Da ka danna return ɗin kamar yadda kake gani, to a nan zai nuna ma ka sanya BVN, ka sanya sunanka na ƙarshe, wato sunan mahaifi, sannan ka sanya reference number. To idan kai haka shikenan, sai ya wuce da kai kai tsaye. Haka ko ina dama akwai bayananka ka riga da ka shigar. Haka za ka gani. Sannan sai wannan new ɗin, wanda idan kai sabon rajista ne, to wannan za ka shiga. Saboda haka kun ga mu yanzu sabuwar rajista za mu yi, kuma kai ma mai bi sabuwar rajista za ka yi, to wannan new ɗin za ka shiga. Amma a lura da kyau, idan an danna new akwai wani reference number da ake ba da, wani code. To ana son wannan code ɗin ka adana shi, domin shine zai baka dama ka yi gyara ko ka yi wani abin idan aka samu matsala. Da haka sai ka adana shi. Misali, da ka danna new kamar haka, to zai sako ma bayani game da shi wannan tsari na household kenan. Gashi nan wannan, idan ka duba ka ga ga yanayin yadda ake biyan su, ga kuɗin da za a baka da sauransu. So a nan ga wasu lambobi ana kiran su TCF number. To wannan number sai ya kwafe shi, kowa da nasa. Idan ka zo ka zaɓi wannan, to za su baka. Da haka sai ka yi screenshot ɗinta domin ka ajiye ita wannan number. Idan misali yanzu kai back ka dawo, za su sake baka wata. Amma idan ka riga ka tsayar da guda ɗaya, to shikenan kawai. So bayan ka zaɓi wannan number da kake gani, sai kawai ka danna continue. Daga nan idan ka danna continue, sai ka danna nan inda aka rubuta next, sai ka danna kamar haka. To a nan zai kawo maka inda za ka sanya BVN ɗinka. Da haka yanzu sai ka sanya BVN ɗinka nan. Da ka sanya BVN ɗinka, sai ka danna nan wurin, wannan wurin kenan, akwai wani rubutu za ka gan shi a nan, wannan baƙin, gashi nan inda na ɗora wannan alamar, sai ka danna. Da ka danna, BVN naka ta yi verifying, za ta yi verifying. Daga nan za ka ga ta nuna maka ta yi. To daga nan sai ka danna next. Kana danna next, zai kai ka shafi na gaba. Da haka yanzu za mu sanya BVN ɗin kuma sai mu danna nan domin ku ga yadda abin zai kasance. Yawwa, to daga nan bayan kun sanya BVN ɗinku kun danna next, zai kawo ku nan shafin. A nan ne za ku ga dukkanin bayanin da ya danganci BVN ɗin. To daga nan sai ku yo ƙasa ku danna inda aka rubuta next, sai ku danna. Daga nan za a ɗan jinkirta kaɗan, so sannan zai buɗe shafi wanda a nan ne za ka cike dukkanin wasu bayanai kamar email address da sauran wasu abubuwa dai. Da haka yanzu za mu shiga nan sai mu zaɓa, misali tunda wannan mace ce, za mu zaɓi Mrs misali. So daga nan sai ka yo ƙasa, ga nan inda aka rubuta enter your email address, sai ka sanya email ɗinka a nan wurin. Bayan ka sanya email, nan inda aka rubuta confirm your email, nan ma sai ka sanya email ɗinka. Ka maimaita wannan email ɗin da ka sa a sama. Sannan sai nan ka shiga, idan da aure sai ka zaɓa, idan ba aure sai ka zaɓa misali. Yawwa, sai nan wurin wajen phone number kenan, shi ma za ka sanya phone number. Bayan ka sa phone number, sai nan inda aka rubuta state ka sa state, local government ka sa local government, LG local government nan ma ka sa da sauransu. Yawwa, kamar yadda kuke gani, za ku cike dukkanin jawaban da suke nan. So sai nan wajen qualification za ka sa nan house of dependents in your household, wanda suke ƙarƙashin ka za ka sanya adadi. Sannan sai ka danna nan inda aka rubuta select NIRSAL branch, sai ka duba NIRSAL da yake kusa da kai misali, sai ka duba wanda yake kusa da kai sai ka zaɓa. So bayan ka zaɓa, sai kawai ka danna nan inda aka rubuta Do you have an account with NIRSAL?" Shin kana da account da bankin NIRSAL? In kana da akwai, sai ka danna yes. Idan baka da shi, kawai sai ka danna no kamar yadda kuke gani. Daga nan sai ka danna next. To bayan ka danna next, sai ka ɗan jira na ɗan wani lokaci.
Kamar da yadda kuke gani. Yawwa, yanzu sai nan, wanda nan shine inda yake buƙatar mutum ya tsaya ya fahimci nan sosai da sosai. Kasancewar nan yana ba mutane matsala sosai da yawwa. Sai nan ya kamata mutum ya tsaya ya fahimta sosai, saboda a nan shine inda yake buƙatar kowa ya cike yanda ya kamata. To nan kamar yadda kuke gani, na farkon nan suna nufin kana so ka karɓi wannan bashi ne domin ka sayi kayayyakin da za a na amfani da su a gida. Misali, ka sayi kayayyakin da kake so kana amfani da su a gida. Shi kuma wannan suka ce kana so ai domin karɓan, domin ko sayan wasu kayayyaki ko kadarori wanda kake so ka buɗe da kasuwancinka. Saboda haka sai ka zaɓa wanne daga ciki kake so ka yi. Idan wannan ne sai ka zaɓa, idan wannan ne, to yanzu wannan dai shi ya fi dacewa saboda kana so ka buɗe kasuwancinka ne ko ka faɗaɗa shi, sai ka zaɓi wannan kenan. To sai nan item description kamar yadda kuke gani. To abin da ake so a nan shine misali kayayyakin da zaka siya idan sun baka. To misali idan aka ce kayayyaki, misali kana so ka yi harkar cafe ne ko kana so ka buɗe cafe ɗinka. To misali nan wurin item description za ka sa kwamfuta idan ita za ka siya, misali ka sa kwamfuta. Nan unit sai ka sa adadin yanda za ka siya. Nan kuma kuɗin kwamfuta. Misali nan ka sa kwamfuta, nan za ka iya sa guda 5, nan kuma sai ka sa 100,000. To za su yi lissafin kowace ɗaya 100,000 ɗari har guda 5, kaga 500,000.
To shikenan, nan kuma shi ma abu uku suke bada ka cike, abu uku. Kun ga nan idan ka sa kwamfuta misali, nan ka sa kwamfuta, nan ka sa kwamfuta, nan ka sa adadinta, nan ka sa kuɗin, misali ya ta kama 300,000. Kun ga saura 200,000. Nan kuma sai ka sa photocopier, nan ka sa adadinta, nan ka sa kuɗin, misali ta kama 100,000, kaga ya zama 400,000. Nan ma sai ka sa misali printer, nan ka sa adadinta, nan ka sa kuɗin, kun ga kamar 500,000. To sai nan ma yawa guda huɗu ne ma, nan ma sai ka sa. Bayan ka tabbatar ka gama sa gabaki ɗaya, to a nan za su lissafa su sa ma adadin kuɗin da ya kama su baka, amma kada lissafin naka ya kai miliyan 1, domin wannan sun ce 500,000 za su ba da a household, daga 500,000 abin da ya ƙasa. Ta haka yanzu za mu yi lissafi mu ga abin da za mu sa. Yanzu ne misali zan yi da kwamfuta ne, ina so zan siyi kwamfutoci misali, to nan zan sa kwamfuta misali kamar haka yadda kuke gani. Yawwa, na sa kwamfuta. To ina so in siyi guda biyu misali, ina so in siyi guda biyu. Nan unit sai in sa guda, sorry, nan unit sai in sa guda biyu. Misali na sa kwamfuta guda biyu, kun ga. To nan cost sai in sa kuɗin kwamfuta guda biyu, misali a dai kowacce ta 100,000 zan siya, to sai in sa 100,000 kamar haka misali. Kun ga 100,000 kenan. To sai nan shi ma item description, bayan kwamfuta kuma in ke so in siya, ina so in siyi printer misali. Printer misali ina so in siyi printer. To printer ina so in siyi guda nawa? Ina so in siyi guda biyu. Ita ma misali a batta 100,000. Kun ga guda biyu kenan ta kama ai. Nan cost unit printer guda biyu, to misali 100,000 in ke so in siya. To kun ga can 400,000 kenan, nan can 200,000, nan 200,000, 400,000. To sai nan misali ina so na siyi irin haka kamar wannan modem misali, modem. To ina so in siyi guda biyu misali. To nan kowanne kuɗinsa misali in sa kamar 5,000 5,000. Misali guda 5,000 na so in siyi modem.
Yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani kwamfuta gashi nan na sa guda biyu, nan adadin kuɗin su na sa, ina so in siyi ta 100,000 ce. Yanzu misali wai yanda za ka yi a nan, ba wai idan ka sa kwamfuta ba kuma in ka sa guda biyu nan ka sa kuɗin guda biyu, a'a, kuɗin kowace ɗaya za ka sa. Haka idan harkar noma kake so ka yi, to nan misali idan ka sa gona kuma ka sa guda biyu, to kuɗin guda ɗaya za ka sa. Idan ka haɗa za su lissafa ma. Kun ga nan misali na sa kwamfuta zan siyi guda biyu, nan printer na sa ita ma guda biyu, na sa kuɗin kowace guda ɗaya. Nan modem zan siyi guda biyu, na sa kuɗin kowane ɗaya 500 500, ai 5,000 5,000. Nan laminator engine shi ma na sa guda ɗaya misali 60,000. Photocopier gashi nan na sa guda ɗaya, ita ma kuɗinta na sa 100,000. To a nan za su nuna muku adadin abin da kuka nema. Gashi nan na yi applying na 480,000 gashi nan. Amma idan kuka sa kuɗin da ya fi haka, za ku ganin sun sa muku mai yawa. To ba a so ya wuce 500,000. Daga 500,000 abin da ya ƙasa shine na household, wanda kuma na ce muku household ya dace ku zaɓa. Da haka sai a kula sosai wajen wannan abin, wajen wannan lissafin kuɗin, ka yi lissafi da kyau domin ganin yanda za ka nema bai haura inda suka, yanda za ka nema bai haura inda suka ba da damar a nema ba. Da haka yanzu kun ga dai yanda na yi nawa, to kuma haka za ku yi. Dama nan gurbin shine yake ba wa mutane matsala. To yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan. To amma ba sai wannan kayan da na sa ba, ni wannan shine kayan da nake so misali zan saya. To kuma za ku iya sa wasu kayayyakin da kuke so ku saya. Misali in harkar noma kake, za ka iya sa kamar su fatanya, su magirbi da sauran abubuwa, su taki, su injin bayi da dai sauransu. Idan kuma kana harkar wani harkar ɗinki ne, harkar duk wata harka dai da kake yi ko wani sana'a ko ba aka yi ma misali, to sai ka yi ƙiyasin abubuwan da kake so, amma kar ya haura 500,000. Za ka iya sa dubu, kun ga ni yanzu misali nan 400,000 na sa da 480,000 na sa kenan. To kun ga kenan bai kai 500,000 ba, sannan bai haura 500,000 ba. So sai nan kuma maximum shine 36 kenan. Adadin lokacin watannin da za a yi wata 36, sai ku sa 36 kamar yadda kuka gani a jiki. Nan kuma sai ku sa 12 months sai ku sa. To bayan kun sa kamar haka, ga nan inda aka rubuta next, sai ku danna next kamar haka. To da kun danna next, sai ku ɗan jira kaɗan ku ga shafin da za su buɗo muku daga nan kuma. To yanzu mun danna next, saboda haka za mu jira mu gani. Yawwa, daga gun next ga nan kuma sai inda za su buɗo muku. Sai nan abin da suke nufi, how did you hear about us? Ta ya ka samu labarin su? Idan ta Facebook ne, idan ta website ne,
Idan ta koma ina ne, so sai ka samu sai ka sa. Misali ka sa ta Facebook ka ji labarin su kamar haka, ta ka samu labarin su, to sai ka danna nan. Nan abin da suke nufi, in ka ji ka tabbatar dukkan abubuwan da ka sa daidai ne kuma gaskiya ne, sai ka danna eh, kai continue kenan. Bayan ka yi, sai ka danna submit kamar yadda kuke gani haka. To sai ku danna, da kun danna to za ku ga sun nuna muku gashi nan, nan non interest CF household application successful, wato abin da na nema na cike yayi. Saboda haka yanzu shikenan, idan na yi haka to shikenan na yi rijista. Yanzu wannan shine yanda ake rijista tun daga farko har ƙarshe. Dama na faɗa muku kuma bidiyon zai tsayi, da fatan dai hakan bai takura muku ba. Kuma ina fatan duk wanda ya kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, da fatan ya fahimta, zai iya cikewa har ma ya cike wani. Kun ga dai yanda na cike tun daga farko har ƙarshe. So wannan shine yanda ake cikewa. Wannan hanyoyin za ka bi kenan domin kai ma ka cike cikin sauƙi ba tare da wani matsala ba. Kuma na gaya muku, idan kana fuskantar matsala za ka iya mana tambaya a kai. Sannan kuma idan ba ka iya cikewa ba, yana da kyau ka nemi waɗanda suka fi ka sanin yadda ake cikewa, misali cafe haka sai ka yi, ko kuma kamar muna magana ta WhatsApp, insha Allahu ma za mu taimaka maka. Sannan wannan browser da na nuna muku, wanda na ajiye link ɗinta a description, za ku yi amfani da ita. Kuma bayan da haka sauran browsers ma suna yi haka, sauran browsers, sai dai kuma wannan ɗin ta ɗan fi saurin yi, ita ma kuma lokacin tana ba da matsala. Saboda haka za ku yi amfani da shafin Facebook. Misali zan ajiye link ɗin group ɗina ko in ce page ɗina na Facebook, wanda a nan ma zan sa link na NIRSAL ɗin, wanda idan kun hau cikin page ɗin ya buɗe a Facebook sai ku shiga. Idan kun ya buɗe ciki, bayan kun yi liking, to za ku ga link na NIRSAL ɗin, sai ku danna. To Opera da take amfani da Facebook ita ma tana buɗewa normal, babu wani matsala. Saboda haka za ku yi amfani da ita, ita ma ku cike. Ko Opera Facebook, misali abin da nake nufi daga kan Facebook ku danna ya kawo ku shafin NIRSAL, ita ma wannan tana da kyau. Sannan ko kuma Opera normal, wannan wanda na ɗora a description, ita ma tana yi. Ba da haka sauran kowace browser ma tana yi. Shafin ne yanzu yake ɗan bada matsala. Kuma yana da kyau a yi gaggawa a cike, saboda akwai yiwuwar na farko farko su ɗan fi samun wani abin inda rabo. Saboda haka sai a gaggauta a cike. Abin da ba a fahimta ba sai a yi tambaya. Sannan kuma kada ku manta, dukkanin wanda ya yi a baya in dai har ya samu, to wannan karan ban da shi, wato ba za su bashi ba in dai har ya taɓa samun tallafi daga NIRSAL, to ban da shi a wannan lokacin. Amma idan ka cike a baya ko baka samu ba, to yanzu kana da damar da zaka iya sake nema, kuma insha Allahu sai ka samu. To ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta kuma da fatan an ji daɗin sa. Na gode, Allah ya ba mu sa'a dukkanin wanda ya nema. Allah Ubangiji ya sa muna da rabo gabaki ɗayan mu, Allah ya sa mu samu. Sannan kuma ina mai ba da shawarar idan aka samu wannan kuɗi, to ba wai a sa shi a gaba a ya kashe shi ba, ganin wai ai kuɗin ƙasar mu ne da sauransu. A'a, a yi amfani da shi ta hanyoyin da ya dace. Misali in kai mai sana'a ne, to ka bunƙasa sana'arka da wannan kuɗin, domin bashi ne ka karɓa, dole za ka biya. Idan ma baka da sana'a, to yana da kyau a ce ka samar kanka wani hanyar da za ka yi sana'a domin ka samu wannan kuɗin, ka juya shi kuma ka biya su kuɗin su ba tare da wani matsala ba, insha Allah. Allah.